Yanzu Malam Abba, ka fara ɗan sha'awar ko ɗan koma karatun boko, ko kuma dai kai dai ai ta solan nan dai?
Gaskiya ba wai bokon bace ba na so. Yanda ake tafiyarwa ne a yanzu, karatun gaskiya ba zai yi ba a yanzu a wajena. Amma ina so in ci gaba da karatu. Amma a yanzu ba zai yi ba.
Saboda in ka koma karatu za a ce kullum sai ka je makarantar nan.
Yau kwara kuma akwai abubuwan da yake kanka ka riga ka fara abubuwa.
To amma akwai wasu tsare-tsare da aka fito da su kamar daga NBTE, wanda ta hanyar irin su Ingausa, yanda ka zo kai aji a nan dan maybe sau ɗaya ko sau biyu a sati, da haka har zaka samu qualification wanda ya daidai da wanda ya digiri.
To kaga yanzu da wannan Zan iya yin shi ko makarantar nawa
Kana ganin zaka iya shiga irin wannan? Wanda ake cewa National Skill Qualification.
Yawa, zan iya yin shi wannan, tunda ai kaga ba zai hana ni aiki na.
NSQ.
Kuma ko yanzu makarantar zan yi, in dai na gama tsatsara, na ɗan sassaita abin da zan gama, na ɗan da yara da komai suna ɗan taimakawa, to insha Allah makarantar ma za ta yi. Amma dai a yanzu ban gama tsarawa ba.
Ga kuɗi yana ta giftawa.
Gaskiya dai ina dai samun kuɗin nan.
Ga ayyuka suna ta zuwa, sai dai a hankali a hankali kamar irin wannan shi professional certificate ɗin zaka iya bin su.
Amma insha Allah akwai lokacin da za a yi karatu, shine ba. Za a
Wannan shirin yana nan a Ingausa Hub TV a dandalin YouTube.